أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zurbanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau muna yinin 22 na wannan wata mai albarka na Ramadana na shekarar hijiriyan da muke ciki ta 1446, wanda ta yi daidai da 22 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Muna nan dai a Suratul Furqan da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 3. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Na'am, wannan aya ta 3 na Suratul Furqan. A jiya ayoyi biyun da muka karanta, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa shi Allah ya ɗaukaka ya girmama ƙwarai da gaske, wanda ya saukar da Alƙur'anin nan Alfurqan mai rarrabe tsakanin gaskiya da ɓata, tauhidi da shirka, sunna da bid'a, halal da haram, gaskiya da ƙarya, duhu da haske. Ya saukar da irin wannan littafin ga bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin ya kasance mai gargaɗi mai wa'azi ga duniya gaba ɗayanta. Mun ji fassarar wannan. Allah nan shine lahu mulku samawati, shine mamallakin dukkan abin da ke cikin sammai bakwai, wal ardi da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu. Walam yattakhiz waladan, kuma bai riƙi yaro ba. Walam yakul lahu sharikun, bayi da abokin da yake taimaka masa suke haɗaka wajen wannan bautan, a wajen wannan halittun da yake yi, ballantana a haɗa shi wajen bauta da wannan ɗin. Fil mulki, bayi da abokin tarayya a mulkinsa. Shi Allah bai da wani lardi da yankinsa daban wanda wani yanke kuma ba nashi ba ne, na wani shi ne. Allah bai da wannan. Wa khalaqa kulla shay'in, shine mahaliccin dukkan komai. Faqaddarahu, ya daidaita shi takdiran, daidaitawa. Allah Maɗaukakin sarki aya ta yau ya ce to ku duba duk wannan bayanan da Allah ya yi da wannan faɗakar wanda Allah yi, duk da haka kafirai da mushrikai dai sun ƙi amsan Allah ɗin, sun ƙi imani da shi ɗin, sun ƙi yadda da shi ɗin. Wattakhazu min dunihi, sai suka riƙi wani Allah a matsayin bautansu, abin bautansu. Suka riƙi koma bayan Allah, suka mulmula gumaka da kansu, suka sassaƙe gumaka da kansu daga bishiya, suka sassaƙe dutse, suka fidda mutum mutumi, suka riƙe shi a matsayin shi ne Allahnsu.
Wanda shi wannan Allah nasu bai mallaki sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu ba, sannan bai mallaka musu komai ba, bai musu komai, amma suka yi wa Allah mahalicci tawaye, suka riƙi waɗannan a matsayin allolinsu. Wanda waɗannan allolinsu suya suke, in ji Allah. Allah ya ce allolin nan nasu la yakhluquna shay'an, ba su taɓa halittan wani abu ba, sannan ba su halittan kuma ba za su yi ba. Wahum yukhlaquna, su aka halitta, domin su ɗin Allah ne ya halicce su. Wala yamlikuna li anfusihim darran, waɗannan gumakan ko ababen bautansu ɗin nan ba sa iya cutar da wani balle su cutar da kansu. Wala naf'an, ba sa iya amfanan kansu ballantana su amfani masu bauta musu ɗin. Da suna iya amfanan kansu fada Annabi Ibrahim bai sassare su ba. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Duk yawansu a wuraren a wajen bautansu ina inda aka ajiye su, Annabi Ibrahim ya shiga ya kakkarya su, ya faffasa su, ya sassare su gaba ɗayansu, ya bar gatarin a kafaɗan babbansu. Kaga da za su iya amfanarwa, da sun fara amfanan kansu, su kare kansu daga irin wannan abin da Annabi Ibrahim ya musu ko abin da ake musu. To wanda bai iya magance wa kanshi komai ba, bai iya amfanar da kanshi ba, ta ya za a yi ya amfanar da wani ko ya magance ma wani wani abu? Sannan Allah ya ce har ila yau, wala yamlikuna mautan, su gumakan nan nasu ba su mallaki mutuwa ba. Wai yau in ka ƙi bauta musu ce za su ɗauranka, ka ɓata musu rai, yau za ka mutu, za su zare ranka. Ba su da wannan fawon, in ji Allah, na kashe wani. Mutuwar ma ba ta hannunsu. Wala hayatan, haka nan ba su mallaki rayuwar mutum ba, su ce saboda bauta musu da kake da biyayya da kake musu za su ƙara tsawaita rayuwanka, ko su rayar da kai, ko su halicci wani. Ba su mallaka wa kansu mutuwa ba, ba su mallaka wa kansu rayuwa ba, mutuwa da rayuwa ba a hannunsu yake ba. Wala nushuran, haka ta da mutum bayan ya mutu ranar tashin yama ba a hannunsu yake ba. Ina fata an gane. Amma mutum saboda jahilci da toshewar basira ya manne ma irin waɗannan wai su ne allolinsa, su ne yake zuwa su amfane shi ko su kare shi daga wani hatsari ko su yaye masa talauci. Allah ce wanda bai mallaki waɗannan abubuwan ba, ta ya aka yi ya cancanta ya zamanto Allahn da har za a bauta masa, a sake shi Allahn da ya mallaki sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, yake saukar da ruwa ya fidda tsirrai, ku bar wannan ku kama shirme, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala alladhina kafaru, sai ka ji kafirai suna aibanta manzon da aka aika musu. Ga abin da kafirai suke cewa game da manzon: in hadha, wannan manzon da abin da ya zo da shi na manzanci, wai na saƙo daga Allah, ba komai ba ne illa ifkun, sai dai ƙarya ce kawai, ɗan 419 ne kawai, iftarahu, da ya ƙirƙiri ƙarya ya rubuta ta, ya ce wai Allah ne ya aiko shi da shi, Alƙur'ani kenan. Sannan wa a'anahu alaihi qaumun akharun, sannan waɗansu mutane ne suke taimaka masa yayi wannan rubutun ya ce daga Allah ne, wanda mutanen nan ko ba Larabawa ne, shi kuma annabi ba Larabe ne. Ta ya za a yi wanda ba Balarabe ba, bai jin Larabci, ya taimaka wa wai shi ke dictating wa annabi suna rubutawa? Su ne Yahudawa da Nasara. Wa a'anahu alaihi qaumun akharuna, waɗansu mutane daga cikin Ahlul kitabi suke taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan rubuce-rubuce, ya zo mu kuma ya faɗa mana wai daga Allah ne. Allah ce irin wannan maganan da suka faɗa game da Alƙur'anin nan, da irin wannan maganan da suka faɗa manzon nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai cewa ƙur'anin nan ƙarya ne, ƙirƙirarren abu ne da waɗansu suka ƙirƙiro suke taimakawa annabi. Allah ya ce faqad ja'u zulman. Allah ya ce wallahi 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 sun ƙirƙiro zalunci wa kansu, sun zalunci kansu.
Zalunci mai girma, wa zuran, kuma sun faɗi ƙarya na zur, sun faɗi maganan zur cewa ƙur'anin nan ƙarya ne, ƙur'anin nan ƙirƙirarre ne, saƙon manzon Allah nan waɗansu ne suke taimaka masa ya rubuta. Ya ce wannan maganan kawai da suka yi, in ji Allah, wato sun zo da wani irin zalunci mai girma. Me zalunci? Shine kishiyan adalci. Zalunci shine ka faɗi kalman da ba haka take ba. Zalunci shine ka ajiye abu a inda bai dace a ajiye shi ba. Duk mai hankali in ya gan shi sai ya ce, kai, waye yayi wannan? Ai wannan bai yi ba. Adalci kuma shine sanya abu a inda ya dace, a inda duk mai hankali in ya kalle shi zai ce, eh, lalle wannan an ajiye shi a inda ya dace kuma ya yi kyau. To wannan maganar da suka yi na ce ƙur'ani ƙirƙirarre ne kuma ƙarya ne, waɗansu ne suka taimaka wa annabi, adalci suka yi wa Allah ko rashin adalci? Rashin adalci ne. Shine Allah ya ce to sun zo da zalunci babba, wa zuran, da zur. Zur shine abin da baka nan aka yi shi, baka gani ba, kawai ka ce ba haka ba ne. Wannan shine shaidan zur, sun zo da shaidan zur. Wa qalu, suka ci gaba da cewa wai waɗannan kissoshi da ayoyin alƙur'anin da manzon Allah yake karanta musu, da gargaɗin da yake musu, da haramun da ayoyin suke bayyanawa, da halal da suke bayyanawa, suka ce asatirul awwalina ne, duk waɗannan tatsuniyoyi ne irin na mutanen da, mutanen farko. Tatsuniyoyi ne kawai. Kamar mutum ne ya rubuta novel, ka zo ka karanta ka ga kamar da gaske labarin ya faru. Suka ce haka abin da manzo Allah ya zo musu da shi. Iktatabaha, manzo Allah ne ya rubuto su, ya ƙirƙiro su kawai ya rubuta yanda ake rubuta novel, subhanallah, ko yanda ake rubuta menene, wato tatsuniyoyi. Mutum ya rubuta littafi duk tatsuniyoyi a ciki, ko kuma ya rubuta littafi irin su Magana Jari, sai kaga abun kamar ya faru amma bai faru ba. To duk annabi ne ya zauna ya rubuta waɗannan. Fahiya tumla alaihi, kai ya nema ma a rubuta masa ne, domin sun san annabi bai iya rubutu da karatu ba. Iktatabaha ay talaba kitabataha min ghairi, ya nemi waninsu ya rubuta musu. Tumla alaihi, kullum ana masa shifta. Kun san shifta shine dictation. Mutum ya riƙa faɗa ma abu, yana faɗa ma abu, yana laƙana ma, kai ka je ka faɗa. Bukuratan wa asilan, ana rubuta manzon Allah su safe da yamma, dare da rana, kullum rubuta masa ake. Da a rubuta masa wani portion, wani yanki, sai ya gudu ya tara jama'a ya ce ga abin da Allah ya saukar masa, ga saƙon Allah. Da shi annabi sallallahu alaihi abin da ya zo da shi da abin da Ahlul kitabi, Yahuda da Kiristoci suka rubuta, wanne ne Allah ya tona asirinsu? Na Yahudu da Nasara ne. Allah ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Allah ya ce azaba da narko da bala'i ta tabbata ga Yahudawa da Kiristoci wanda suke rubuta littattafansu ɗin nan da hannayensu, sai su tara mabiyansu su ce haza min indillahi, wannan abun da muke karanta muku daga Allah ya zo muku. Allah ya ce fawailul lahum, azaba ta ƙara tabbata a gare su bisa abin da hannayensu suke rubuto musu, suke rubuta musu, suke jangwalo musu. Wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba ya tabbata ga abin da suke genin, suke samu, suke tatsan mabiyansu ta dalilin waɗannan rubuce-rubuce. Sai kaga an rubuto pamphlet, an rubuto takaddu. Bible ma yaka samu zama ake a rubuta sabon version, a ajiye shi, a ce wancan Old Testament ne, ba version ba ne, kaza kaza. Allah ya ce suna tatse mabiyansu a wuraren bautansu, suna tatse su kawai, suna neman kuɗi da su. To Allah ya ce azaba ta tabbata ga kuɗin da suke tarawa ɗin, azaba ta tabbata ga abin da hannayensu suke rubuta musu.
Azaba ta tabbata a kansu su karan kansu bisa ƙaryar da suke su ce su rubuta abu su ce daga wajen Allah ne. To kaga ai Allah ya faɗi masu yin haka ɗin. To su suke yutar ko su ce annabi shi ma haka yake yi. Da annabi yana yi, da Allah ya fallasa shi. Domin Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'dal aqawili la akhazna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum ahad minhu ahadun hajizina. Da manzon Allah yana kirkiran ƙarya ya ƙara cikin saƙon da muke aiko masa na Alƙur'ani da wahayi, Allah ce da mun damƙi manzon Allah, da mun damƙi Muhammadu in ji Allah da azaba, kuma mu yanke masa wannan jijiya wanda ita ce in an yanka mutum ya mutu ko, Allah ce da mun yanke wa annabi ita mun kashe shi. Tunda kuka ga hakan bai faru ba, yana isar da saƙo kamar yadda ya kamata. Shi ma Allah ya ba da shaida ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Duk abin da muke saukar masa na wahayin nan, annabi bai taɓa rage wani abu ba, yayi ƙauronsa ya ɓoye ya kasa isarwa. Duk ya isar. To saboda haka suka ce wannan tatsuniyoyi ne kawai annabi yake zuwa ana rubuta masa, ana masa, ana shiftan su gare shi safe da yamma, dare da rana. Shine Allah ya maida musu martani kaman haka.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah ya ce ya Muhammad, faɗa musu da bakinka, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi. Wannan Qur'anin da ka zo musu da shi, ka gaya musu wanda ya san abin da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasai shine ya saukar da shi. Shine Allah mahaliccin sammai da ƙasai, masanin abin da ke ɓoye a cikinsu, masanin sirri na kowa, wanda abin da ke cikin zuciyanka ma kafin ma ka furta Allah ya san da shi. To shine ka gaya musu shine ya saukar da Alƙur'anin nan. Idan suka tuba daga wancan magana da suka yi da jafa'in da suka yi wa Alƙur'anin nan na cewa tatsuniyoyi ne, na cewa ƙirƙira ne, to idan suka tuba suka dena suka karɓi musuluncin nan, to innahu kana gafurar rahima. Allah a shirye yake ya amshe su, ya musu gafara kuma ya musu rahama, ya yafe musu abin da aka yi a baya. Allah ya ce na bashi, in dai suna shirin za su tuba to zan karɓi tubansu in ji Allah, in yafe musu, in musu rahama. Amma in suna nan akan bakansu na sukan Alƙur'anin nan da ƙaryata shi, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce za su ga sakamako mai raɗaɗi mara daɗi kuwa, domin abin da ya samu na farkonsu sai ya same su shi ma. Suka ci gaba da ƙaryata manzon Allah, wai ga hujjojin da suke kafawa na cewa annabi ba manzon Allah ba ne, ga hujjojin kaman haka.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Ɗaya kenan.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Na'am.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Na'am, ga wai hujjojinsu da ya sa wai annabi bai cancanta ya zamanto ɗan saƙon Allah ba, bai cancanta ya zamanto ɗan aiken Allah ba.
Suka ce wa qalu, suka ce mali hadhar rasuli, bai dace ga wannan manzon ba, in dai har manzon Allah ne da gaske Allah ne ya aiko shi, to bai dace ya akulu ta'ama ba. Kun san ta'am ai, ko mutum bai je islamiyya ba insha Allahu, eh? Ko da yake ana azumin na a daina kawo ta'am yanzu ɗin nan. Eh? Suka ce bai dace ga wannan annabin Allah ba, in annabin Allah ne da gaske Allah ne ya aiko shi, to da bai dace irin shi a ce yana cin abinci ba. Bai dace a ce yana cin abinci ba. Wai hujjansu na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wa yamshi fil aswaq. Al aswaq jam'u suqin, plural ne na suq, shine kasuwa. Wai da bai dace yana zuwa kasuwa yana sayayya ba. Na uku, hai suka ce laula unzila alaihi malakun, inda manzo ne na Allah da gaske, to da ya kamata a ce yana da bodyguard ɗin shi. Unzila ilaihi malakun, Allah ya saukar da mala'ika fa yakuna ma'ahu, ya riƙa tafiya tare da manzon Allah ɗin nan as bodyguard. Duk inda manzon Allah zai je wa'azi, a samu akwai mala'ikan Allah tare da shi yana tsaransa. Fa yakuna ma'ahu naziran, suna wa'azin tare. Idan annabi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai mala'ika ya ce na'am, tabbas wannan haka take, daga Allah ne. Ya riƙa gaskata yana supporting manzon Allah. In manzon Allah ya gama wa'azi kawai ya rufa annabi bayan da dai bodyguard yake yi. Me yasa ba a turo mai mala'ika as bodyguard ba, aka bashi shi kadai? Sannan na huɗu suka ce au yulqa ilaihi kanzun, da ya kamata Allah ya saukar masa da wata dukiya, taskoki na arzikin da ba sa karewa. Me yasa annabi ke neman sadaka? Ya ce a kawo sadaka, a kawo sadaka. Man zallazi yuqridu Allah qaradan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, mimma razaqakumullah. Ku yi sadaka. Ina mata, ku riƙa yawaita sadaka. Bilal zai je ka tara sadakan mata. Lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji ya dawo, ya ga mata ne mafiya yawa a cikin wutan jahannama. Ya musu wa'azi ranan Idi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya ce ya ku taron mata, ku riƙa yawaita sadaka, domin a tafiyata da na yi na Mi'raji ɗin nan, Isra'i da Mi'raji, na je na ga jahannama yadda take, na leƙa ta, na ga mafiya yawan wanda suke cikinta mata ne. Saboda haka ku riƙa yawaita sadaka ta kare ku daga wannan wutan. Bilal yana riƙe da rigan shaka wani mayafi haka, mata suna ta cire ɗan kunne da sarƙan gold da warwaro, duk wani abu da zobba suna ta zubawa a wannan mayafin. Bilal yana riƙe da shi yana zaga, suna zuwa suna zubawa. Ji manzo Allah ya zamanto musu sadakan da za ta kare su daga wannan wutan. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce a ku yi sadaka, ku nemi Allah ya kare ku daga wutan jahannama ko da tsagun dabino ne kake da shi ka bayar. To ina ga wanda ya ba da gold. Mata suka yi responding nan take, suna ta cire yan kunne, suna ta cire yan kunne. Da namu ne sai an duba su aka ce kai, naira fa miliyan kaza fa kenan a nan. Da sai an riƙa duba ana tuna nawa aka saye su, nawa aka saye su. Sai wata ta yi ƙarfin hali ta ce ya Rasulallahi, me yasa mata suka fi yawa a wutan jahannaman nan? Ya ce li'anna hunna yakfurna al'ashirata walau ahsanta ilaihinna dahran laqulna ma ra'aitu fika khairan qattu. A ma'anan hadisin dai, a ma'anan hadisin, ma'anan shi na kawo. Allah saka musu da alheri malamanmu na hadisi. Yawa. Manzo Allah ya ce mata saboda ku kuna yawan yawan misali yakfurnal ashira, suna butulcewa alheri. Duk yanda ka kyautata wa mace ka mata 11 ta arziki, to ran da aka samu ɗan matsala tare da kai ko karayan tattalin arziki, ko aka sallame ka a aiki, ko abin hannun ya ja baya, ko kuka samu dai rashin jituwa, sai ta ce ba ta taɓa ganin alheri tare da kai ba. Ta riƙa blastering ɗinka sama da ƙasa, tana condemning ɗinka kawai.
Ta riƙa kiranka da tsantsan sunanka tsagwaro, babu rufa-rufa. Ina fata an gane ko? Da za ka mata komai shekara da shekaru a rayuwarka, wata rana sai ta ce, "Me ka taɓa mata? Zo ka ga me ka taɓa mun banda baƙar wahala da na ke sha a gidan nan tun da na shiga." Haka za ta faɗa maka. Da kuma mai nuna fifiko da taƙama, ita tafi wance. Yanzu ta rana a nan inda muke sallan tarawi da tahajjudi, za ka samu ana ta samun rigima tsakanin mata, wai ba za ta haɗa sahu da wance ba. Tana ganin ta ita class ɗinta is higher than class ɗin wannan, kuma inda ta tsayan nan ba za ta matso ba, sai dai sahun ya zo ya riske ta. Haka mu ake ta artabu da su a nan. Irin tabakiya tabakiya ɗin nan, irin nuna fifiko, nuna fifiko. In kana son kuma ka gane haka, ka ta san aure na biyu, ka ji ta farkon me za ta ce. Ina fata an gane. Mahaddaciyar ƙur'ani ne, ta yi kaza, babban mana ta ce, "Yar iskan nan za ka kawo mun, eh, ballagaza mai yawon duniya, mai bin mata, tsinanniya kaza, ni dai ba za a ɗauko mun ciwo a samun ba." Haka za ka ji. Ina suran nan, innal ladhina yarmuna almuhsanati, masu kazafi wa mata, a musu bulala nawa? Ya hau kansu fa ba su sani ba. Ka ji tana condemning wancan 'yar iska, ta nuna babu alheri dai tare da ita daidai da ƙwayan zarra, kuma 'yar uwanta ce mumina musulma, kuma ta san abin da take faɗa ɗin nan ƙazafi ne. Kuma ga hukuncin can muce shi, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin walladhina yarmuna almuhsanati almu'minati ko fajliduhum 80 jaldatan, a musu bulala 80 masu kyau. Kuma Allah ce ba tausayi ba sassautawa. To haka za ka ji condemning ɗinta, ta zagi ma iyayenta, ta tsine musu, ta nemo nambanta baka sani ba, kullum ashar take aikawa baka sani ba. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Kaga cewa ba za a ɗauko ciwo a samun ba, me take nuna? Mazinaciya ce, tana mada 8 kawai, sai an je an yi test. Haka za ka ji a tada ƙayan baya, tada ƙayan baya da fitina. Ta safe daban launinta daban, ta rana daban kalanta daban, ta dare daban launinta daban. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai suka ce, ku duba, wai da annabin Allah ne da gaske, Allah ne ya turo shi, wai da akwai wani irin taskokin arzikin da Allah zai sauko ma annabin ya bashi kawai, ba sai ya nemi kobo. Kullum yana da dukiyan da zai ɗiba ya biya buƙata, kuma dukiyar kada ta ƙare. Amma me yasa sai an nemi taimako a masallaci? In za a je jihadi sai manzon Allah ya nemi taimako, a yi haɗaka, a kawo, a kawo, a kawo, a kawo. Inda annabin Allah ne da gaske, Allah zai bar shi cikin talauci sai ya riƙa bara yana neman taimako a masallatai in za a yi wani abu na addini? Na shida suka ce auta kuna lahu jannatun, ko kuma annabin ne ya zamanto yana da wata irin gona special, wanda gonan ba ta kafewa, ba seasonal ba ne. Ya ce gonan dabino da na su lemu da 'ya'yan itace da inabi wanda su ba sa karewa. Inda ce a lokacin inabi ya wuce yanzu, ai lokacin dabino yanzu ba ya wuce, yanzu yana fure tukuna. A'a, nashi ya zamanto gonan permanent, duk lokacin da ya shiga zai ɗiba ne ya ci kawai. Gonan shi daban wanda za a zagaya shi, wanda ya bambanta da gonakin jama'a. Ba sai an zuba ma gonan taki ba, ba sai an zuba mata kashin kaji ba, ba sai an zuba mata takin shanu ba, ba sai an yi feshin magani ba, sannan ba sai an yi wahalan shayar da gonan ba da ruwa ana wahala. Ya kamata tashi special ne, Allah ya saukar masa da ita kawai. Kullum a nune take, ba ta fure, sai dai a ga 'ya'ya kawai nunannu. A masa haka mana. Ai da ya kamata yin annabin Allah ne a masa haka. Me yasa sai gonan shi sai an mai kaftu, an zuba taki, an yi ta shayarwa, a nome, a shuka, Wata bishiyar ta mutu ma wata ta girma, sannan ya zauna shekara da shekaru yana jiran ta ‘ya'ya kafin ya fara ci. A ina, haba haba, wannan ba annabin Allah ba ne. Inda manzo ne na Allah da ya wuce haka, da ko gonan shi kullum tana nan ba ta kafewa. Wa qala zalimuna, Allah ya ce ku ji azzalimai ma malam, mushrikai ma malam, suna tashaci faɗi kawai. Daga ƙarshe sai suka yi ce, wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suka shelanta wa mutane a gari da mabiyansu, suka ce wallahi wannan da kuke bi ba kowa ba ne face mutum ne da aka masa sihiri, yana ma da taɓuwa, baya cikin hayacinsa. Domin mai hayaci wanda yake cikin hayacinsa ba zai riƙa magana irin wanda wannan mutumin yake ba. Ku ji wai annabi suke nufi, shi yasa Allah ya kira su azzalimai. Sun zalunci annabi, ba su mai adalci ba. Sun zalunci alkur'ani, suka ce waɗansu mutane ne. Sannan ga zalunci irin na shirka, marasa adalci in ji Allah. Kuma suka jefe shi wai mutum ne wanda aka sihirce shi, bai cikin hayacinsa. Kuna bin mutumin da bai cikin hayacinsa, sihiri ya gama da shi. Kun san wai ina ya samo sihirin? Wai gumakansu ne da yake suka, wai ba su da amfani, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, wai gumakansu ne suka jefe shi, shi yasa ya samu mental problem. Wai yawwa, inna raka illa i'taraka ba'du alihatina bisu'in. Suna ce wannan yawan aibanta allolinmu ne, sun jefe shi ne. Allah sarki, jefaffe ne, bai cikin hayacinsa. Subhanallah. Allah ce unzur, ka duba kai mai hankali da tunani, hankali duba irin na tunani da hankali da basira, ku duba kaifa darabu lakal amsala, irin abubuwan da suka yi ta jero maka ya Muhammad. Ka duba irin abubuwan da suka yi ta jero maka. Wai bai dace a ce kana cin abinci ba, bai dace kana zuwa kasuwa kana neman halal ba, sannan da ya kamata a saukar ma da mala'ika as bodyguard, ko kuma a saukar maka da taskokin arzikin da baya karewa, sai dai ka ɗebo kai ta cefa ne. Sannan kuma ya zamanto kana da gonan da ba ta kafewa. Kalli irin waɗansu misalai da suka buga, wai su yin su ne, wai rashin su ne ya hana su su yi imani. Fadallu, sai suka ƙara ɓacewa in ji Allah. Fala yastati'una sabila, Allah ce har abada waɗannan ba za su gane hanya ba, ba za su dawo hanya ba in ji Allah. Faqad dallu dalalan ba'idan, sun yi ɓata ɓata mai nisa, yanda ka san wanda in yayi nisa baya jin kira, Allah ya ce to irin ɓatan da suka yi kenan. Su kullum suna auna abubuwansu akan material, abun duniya ne kawai. Wanda ya fi abun duniya da tara abun duniya, to shine mutumin da in yayi magana kawai ya faɗi gaskiya ko ma ya take. Shine mutumin da ya dace in ya ba da shawara a bita, ko da shawaran gurguwa ce. Shine mutumin da ya dace a bi shi a masa ɗa'a saboda ya tara abun duniya. Ya zo a Suratul Baƙara, lokacin da mutanen Banu Isra'ila bayan mutuwan Annabi Musa, idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka aika mana mana ya ka roƙa mana Allah ya turo mana wani shugaba jagora da zai zo ya mana jagoranci mu yi jihadi a bayansa ya zamanto kwamandanmu. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Aka ce kuna da tabbacin in aka turo muku shugaban da kuka nema din za ku yi jihadi, za ku yi da'a, za ku yi biyayya, ku yi jihadin? Suka ce me zai hana mu jihadi, gashi an fidda mu daga garuruwanmu, kafirai azzalimai sun kore mu daga garuruwanmu, sun fidda ‘'ya'yanmu, sun tarwatsa ‘'ya'yanmu, sun raba mu da ‘'ya'yanmu. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilun minhum wallahu alimun bizzalimin. Da aka turo jagoran aka ce to ga yaƙin ya zo, suka juya suka ki. Can Annabi Musa ce inna Allaha qad ba'atha alaikum taluta malikan.
Abinda kuka neman Allah ya amsa, ga Taluta, Allah ya turo muku shi a matsayin jagora, komanda, kamar yadda kuka nema. Da suka ga cikin talakawa ya fito, bai da kuɗi, bai fito daga gida babban gida mai kuɗi ba, bai fito daga cikinsu ba, bai da mulki, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ta ya za a yi ɗan talaka mara galihu ya zamanto shine jagora a kanmu, alhalin mu ne manya a nan muka cancanta a bamu, aka tsallake mu aka bama wancan, bai da ko sisi ma, bai da wani arziki ma? Ta ya za a yi mu sunkuya ma wannan mu riƙa bin shi? Ku duba, kullum kuɗi ne su, kullum kuɗi ne kawai suke dubawa. Mai kuɗi shine mutum kawai, idan ya faɗa abi kawai, in ya ce shi manzo ne a ce tabbas mun ga alama, ga daloli nan. To irinsu suke abun nan. Ta haka nan masu Abu Jahal, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan. Idan annabi ya karanta musu Qur'ani su ce mu da mabiyan Muhammadu din, shi Muhammadu da mabiyansa, mu kuma nan ɓangare mu Abu Jahal da mabiyanmu, a samu ayyul fariqaini khairun, a duba wani ɓangare ne suka fi dukiya da alheri da abun duniya. A duba mana. Wa ahsanu nadiyan, wato majalisin suwaye ne ya fi taruwa a ci a sha, namu ko na Muhammadu? A zo a ga wajen zamanmu, wajen hiranmu, wajen shakatawanmu, a ga abubuwa, a je a ga na Muhammadu. Inda da gaske ne su ne akan daidai, a basu cikin talauci. Ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan. Annadi wuraren zaman su inda ake ci a sha a yi hira shine annadi. Kullum haka suke aunawa, haka suke aunawa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ce waɗannan fadallu sun ɓace, fala yastati'una sabilan, ba za su taɓa iya dawa hanya ba. Allah ce tabaraka, tsarki ya tabbata ga Allah, girma ya tabbata ga Allah mai iko a bisa dukkan komai. Allazi in sha'a, wanda inda ya ga daman, ja'ala laka khairan min zalika, sai ya baka fiye da abin da ma suka ƙirga. Mu baka jannatin, gonaki a duniya, wanda tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai suke gudana a gonakin naka ya Muhammadu, ba sai an shayar da su ruwa ba, kuma ‘ya'yan ba za su kafe ba, kullum cikin nunan suke fiye da yadda suke tsammani. Muna iya baka. Wa ya ja'al laka qusuran, in baka manya-manyan kusur, shine mansions, irin manya-manyan gidaje na alfarma, irin na sarauta ɗin nan, na gidajen sarakuna. Da na ga dama in baka su. Amma shi annabin kanshi ai Allah ya bashi zaɓi baina an yakuna abdan lillahi wa baina an yakuna malikan minal muluki, fakhtara an yakuna abdan lillah. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sassale ce, ya Muhammadu, na baka zaɓi biyu, da ka zamanto bawana daga cikin bayina, da ka zamanto sarki shugaban sarakunan da komai suna da shi. Ya ce na zaɓi un zamanto abdullillah da un zamanto masu mulki malikul muluki. Na zaɓi un zamanto wannan ya Allah. Shi yasa ba abin da ke wa manzon Allah daɗi ya ji ka girmama shi irin kace ka ce masa Abdullahi, bawa na Allah, bawa na Allah. Na'am.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Allah ya ce gaskiyan abu, haƙiƙanin abu, waɗannan mutanen ba ma imanin ba ne suke so. Ko da an yi wa annabi abubuwan nan da suka faɗa ɗin, wallahi ba zai taɓa sa su yi imani ba. Ya ce bal kazzabu bisa'ati, domin asalinsu a bisa haƙiƙanin gaskiya ba su ma yi imani da ranar kiyaman ba. Ai mai wanda ya imani da ranar kiyama ne yake amsan saƙon Allah ko don ya samu sakamako a gobe kiyama. Ai wanda ya yi imani da alkiyama shine wanda zai yi musulunci, shine wanda zai bi manzon Allah don ya tsira a gobe kiyama, ya shiga aljanna, ya kuɓuta daga wuta. To wanda bai ma imani akwai tashin kiyaman mafa, na bai ma yadda akwai za a tashi bayan an mutu ba, bai ma yadda akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, bai ma yadda akwai gidan aljanna ba ko wuta, babu. To irin wannan ɗin ba zai ma imanin ba ai, saboda asalin zuciyar shi bai yadda ma ba akwai alkiyama. Allah ya ce bal wannan shine haƙiƙanin al'amari kenan. Mu kuma in ji Allah, a atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, na tana da wata irin wuta mai tsananin horuwa, mai tsananin zafi, mai tsananin ƙuna, liman kazzaba bis sa'ati, ga dukkan wanda yake musun alkiyama. Na tanada masa narko da bala'i, in ji Allah, na wuta. Sunan wutan ma sa'ir, wanda kullum a hure take kawai ba ta mutuwa, in ji Allah. Idza ra'atuhum, idan wutan ta hangi ana tiso ƙeyan kafiran nan, za a zo a zuba ta cikinsu, a zuba su cikinta. Ita jahannaman kawai sa'ir ɗin idan ta hango ƴan wutan suna zuwa ana kaɗo su, min makanin ba'idin, daga nesa in ta hango ƴan wutan suna zuwa, to za ka ji wutan tana wani irin kuwa, tana wani irin girgiza, tana wani irin ƙara, tana tafarfasa, yanda ka san tukunya ke menene, ina wani irin bike ɗin nan wanda in an waina shi ka ji viyu viyu ɗin nan haka. Haka za ka ji wutan tana ruri, tana jin haushinsu kawai. Waɗannan ne suka saba wa mahalicci na, waɗannan ne suka ƙaryata Allah na, su ne kaza. A fusace sake kawai ita ma wutan tana jin haushinsu, tana tsalle, tana kumburowa, tana koma, tana tsalle, kamar ta cafo su, ta ƙosa su faɗa kawai. Subhanallah. Kaman kai ne a ce misali zakanya ne ta haifi ‘ya'yanta ga sunan kawai tana kwance da su kawai, ka ta san ma ‘ya'yan wai za ka ɗauki ɗaya, ka ta san ma inda take, yanda take wani irin ruri, tana kaɗa jela, tana ruri, tana wani irin ƙara da kuwa, kar ka matso, kar ka yi attempting fa, amma dole sai ka zo ta yayyaga ka. To ita ma wutan ma haka take kuwa, take kuka, take ƙara, tana ƙara huruwa, tana tsalle, tana tsitsinkewa haka, tana zuba ma malam, ta ƙosa su faɗa cikinta. Ita wutan ma kanta haushinsu ma take ji, domin ita ma baiwar Allah ce wutar, tana yi wa Allah ɗa'a da biyayya, sai ga maƙiyin Allah, maƙiyin mahalicinta, ya za ta yi banda ta babbaka su da kyau. Allah ce wa idza ulqu, idan aka jefa su a cikin wutan jahannaman, makanan dayyikan, suka shiga cikin wani saƙo a cikin wutan jahannaman ma malam, muqarranina, za ka gansu a mammanne suke, ake jefa su ɗin kawai, yanda za ka zuba ƙwayan masara surru haka a watso su, kaga waɗansu sun manne sun shiga rami, haka waɗansu za ka ga sun manne sun faɗa wani irin saƙo a cikin wutan jahannaman. To nan ne fadda'u hunalika thubura, sai ka ji kowa yana kiran wanda da yake bi a duniya wai zai cece shi. Wane na Wayyo Allah na, ina wane, ina wane, kowa yana kukan ni yasu. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wane na, wane na, wane. Kowa ka ji da sunan wanda yake kira, wanda da ya yi believing, ya yadda cewa in an zo kiyaman zai cece shi. Duk wanda da ya ruɗe ka ya hana ka bin tafarkin Allah, wai wai in kun zo kiyama kawai ka gan shi, in kun zo kawai ku haɗu ba damuwa. To za ka ji mai kiran Lata da Uzza daban, mai kiran Manata daban, mai kiran shehi wane, mai kiran waliyi wane, mai kiran kabarin wane, mai kiran giwan shi, wanda suka bauta wa giwa kenan in ka je Asian countries, mai kiran maciji, mai kowa da abin da yake kira da ya yi imani zai zamo masa gata a nan a lahiran. Sai ka ji in sun shiga wuta ta fara ƙona su suka ji ta a jiki, sai ka ji kowa yana kiran thubura, mataimakin shi da da ya ce zai taimaka masa, ya ruɗe shi ya hana shi bauta wa Allah a duniya. Sai Allah ya ce ayya, la tad'ul yawma thuburan wahidan, kada ma ku kira ɗaiɗaya, ku kira su da yawa ma, in ji Allah. Kar ka ce ni yasu kawai, ka ce ni yasosi. Eh? Wayyo Allah na, wailun wailun. Allah ce kar ka kira wailun ɗaya, ka kira duk wanda kake takama da shi ɗin su zo in bulk, in ji Allah, in za su iya fidda kai wutan su zo. La tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathiran. Ku kira su da yawa ɗin, in ji Allah. Kar ba ku kira mutum ɗaya, ku kira su. To ranar mutum ne zai gane kuransa, zai gane kuransa. Wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an fahal antum mughnuna anna min adhabillahi min shay qalu law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina ajza'na am sabarna ma lana min mahis. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Haka zaka tarar kowa zai riƙa kira, ce to wane wane, ce yaya, to ta ɓaci mana fa a nan, da ku muke bi a duniya, mu yi ta taɓar gaza, mu yi abin da muka ga dama, ba ma taɓuwa. Da an kama mu sai a biyo ta sama a sake mu, da an kama mu yi kaza kaza sai a kashe maganan, ku ne gatanmu kuma ku muke bi. To yau fa lahira gashi abun fa ya ɓaci, ba mun tarar jahannama za a ya. Sai su ce, ah, mu ma law hadana Allahu lahadainakum, ai mu ma da muna kan shiriyan, ai da mun shiryar da ku a duniya, mu ma din mu ma mun gano kuran mu. Yawwa. To Allah tsine maka, Allah tsine maka kai ma. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhta. Wallahi kun cuce mu a duniya. Ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila. Kai tona, ina ma da na bi manzon Allah, ina ma da na bi manzon Allah. Laitani lam attakhiz fulanan khalilan. Ina ma da ban bi ma wane ba, unce shine masoyina, shine wane na, shine gata na a nan. Ina ma da ban yi haka ba. Kun ɓadda mu kawai. Allah tsine maka oga, kai ma Allah tsine maka, kai ne dai tsinanne la'ananne, kai ma haka. Sai shaidan ya zo ya ce kai kai kai, shiru, ji shaidan. Kai. Zai musu lecture ta ƙarshe, ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya. Wa wa'adtukum, na muku nawa alƙawarin, fa akhlaftukum, gashi yau na saba muku. Ma ana ya ce wa ma kana li alaikum min sultani, kuma ba wanda ni tirsasa ya bi ni, in ji shaidan. Akwai wanda na tirsasa na bi shi ya bi ni? A'a. Akwai wanda ya je masallaci, zai shiga masallaci, na fisgo shi daga masallaci, ya fisgo ya ƙwace, na fisgo shi na saba shi a kafaɗata na kai shi club. Akwai wanda muka yi haka da shi? A'a. Ya ce illa an da autukum fastajabtul. Ya ce kawai ni loudspeaker na ajiye da kayan kiɗa da kayan wasa, Da ‘yan wuta haka mai kala-kala suna juyawa, da su na kira ka kaje can ka bar masallaci. Kai da kanka ka zaɓi can. Kaji ana rudududum dum dum dududum, wuta tana ɗan ɗaɗɗaukewa, tana haka, tana zagaye blue da kore da yellow blue. Kace ga wajen zuwa, ga wajen zuwa. Kwana biyu aka neme ka a masallaci aka rasa. Can kake zuwa bayan magariba, da magariba ta yi can kake zuwa. Ni na saba ka da wuya na kai ka can da za ku zo ku gaya mun magana a nan inni shaidan. Ya ce kun ga ko mu tsine wa juna ko kar a tsine wa juna, ko mu haƙura ko kar mu haƙura, wutan nan za mu shige ta, gara mu ji da abu ɗaya kawai, mu ji da wutan kawai, mu haƙura da tsinuwar. To an gama da mutu. Inna zalimina lahum azabun alim. Mumunai fa wa udkhila alladhina amanu. Ko yanzu mun ji sakamakon kafirai, mun ji sakamakon marasa biyayya da da'a ga Allah da manzansa. To gobe za mu fara da sakamakon masu da'a da biyayya da ladabi ga Allah da manzansa da littafinsa. Allah sa muna ciki. Insha Allahu za mu shiga wannan episode ɗin gobe da yardan Allah. Allah nuna mana gobe lami lafiya. Za mu koma kan takaddu. To akwai takaddu guda biyu a hannuna, guda uku. A jikin ɗaya akwai tambayoyi uku. Ta farkon ga ta kamar haka: Assalamu alaikum. Tambaya, matar da mijinta ya rasu ba ta gari, ta yi tafiya ƙasar waje, takaba sai ta dawo, sai ta dawo kenan ko a can za ta fara? Kuma gashi tiket na jirgin sai bayan wata ɗaya ko kuma ƙasa da haka. E, dama takaba ma'anan shi shine lizimtan gidan mamaci, gidan mijinta, ta lizimci gidan mijinta, babu fita har randa sai randa ta gama watanta 4 da kwana 10. Sannan ta bar ado, ta bar ƙawa, ta bar sa kaya masu tsada, ta bar lalle, ta bar sa turare, duk wani abu dai na ado da gwalagwalai ta daina sawa. To tun da lalura ya kama ta a can, kwana a gidan mijinta ne yanzu babu, to waɗannan abubuwan duk sai ta daina sa su. Ta daina, kada ta sa gwalagwalai, tada ta yi ado da ƙawa. Duk wani adon da mace za ta yi idan ana zuwa hira wajenta don neman ta da aure, kada ta yi. Ba jambaki, ba gazal, ba tozali, ba foda, babu komai. Ta zauna haka, amma ba a ce ta zauna cikin ƙazanta da datti babu wanka ba. Kowai ta tsefe kai, ta kunce kai, ka ganta kaman horo. Sannan ba za ta kwana kan gado ba, a ƙasa za ta kwana a leda ko a kan taburma. Sannan babu wanka, babu komai. Wannan duk ba haka ba ne. Za ta yi wankanta, ta tsaftace jikinta, kwalliya ne ba za ta yi ba. Yes. Tunda mai takaba ko a nan Najeriya take, in mai aikin gwamnati ne, galiban gwamnati tana ba wa macen da mijinta ya mutu hutun wata ɗaya ne. To kaga za ta yi wata ai kusan 3 da kwana 10. To za ta je aikinta da ofis, amma tare da bin waɗannan ƙa'idojin rashin yin ado da ƙawa ɗin. In ta taso aiki ta dawo gidan mijinta. Gidan mijinta ma idan inda take ɗin babu security, ana ganin tunda mijinta ya mutu za a hauro a mata ta'addanci, tana iya komawa gidan sirikanta, sirikan mijin kenan. Domin hikiman ta gaban ‘yan uwan mijin su yi filin cewa lallai ta yi shiyarin ɗin rashin ɗansu tare da ita. Amma ya mutu yau, ta zabga kwalliya, ta fita ta karkata ɗan kwali, menene shaidan zai sa musu a zuciya? Ita ta kashe shi, don akwai wanda za ta aura. To kaga sai zargi ya shiga. Wannan shine Allah ya mana muwafaka. Sai ta fara ƙirga ta kabanta tun a can inda labarin ya zo mata. Kaga tun da ba iya tiket ɗinta sai bayan wata ɗaya, to kaga zaman da za ta yi a can ɗin babu wannan adon, babu komai, ta riƙa lizimtan ɗakinta. Sai dai in za ta fito ta yi abun da ya kai ta ɗin, ta dawo ɗakinta kuma babu wannan kwalliyan. To idan ta yi wata ɗaya a can, in ta dawo nan saura wata 3 da kwana 10. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Takarda ta biyu, tambaya ta farkonta tana ce: Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum na azumi ya yi mafarki, azumin shi na nan? Eh, azumin shi yana nan, tunda mafarki ba mutum ba ne yake jawo shi, yana zuwa masa ne.
Saboda haka wankan janaba kawai zai yi, ya ci gaba da azumin shi da yardan Allah. Tambaya ta biyu a takardan yana ce, assalamu alaikum rahmatullah malam, da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Ina baran addu'a ga marar lafiya da nake da shi, yana fama da ciwon kansa. To alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kun san jiya mun karanta takardan wata da ta ce a sa ta addu'a, tana fama da breast cancer, wato kansan mama da na nono. To akwai wani bawan Allah da ya ce insha Allahu akwai magani kuma mujarrabun ne maganin. So idan tana jina ko wanda ya kawo takardan yana jina, sai su kawo lamban wayanta da shi ma lamban wayan wannan da aka karanta yawa, ita ma da lamban wayanta, a nuna musu maganin. Ya ce a gida za a yi maganin, babu wata matsala da yardan Allah, kuma masu shi ɗin sun jarraba shi sun warke. Na'am, Allah Ubangiji mana muwafaka. Da Allah ka lamban wayansu ɗin ta jiya mai breast cancer da wannan da muka karanta yanzu. Tambaya ta uku a takardar tana cewa, malam, muna baran addu'a ga mahaifinmu, mahaifiyarmu, Allah mahaifanmu, Allah jikansu da gafara, ya sa makomansu aljanna, Allahumma amin, Allahumma amin. Takarda ta ƙarshe tana cewa, assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ina da tambaya kamar haka: kullum na kwanta bacci bayan sallar asuba sai na yi mafarki na tafi umra. Allahu akbar. Wani zubi unganni na shiga cikin rauba. Ina neman ƙarin bayani. Ban san fassarar mafarki ba. Ni dai tun da alheri ne kai mafarki kana zuwa, Allah ya tabbatar maka. Yawa, wanda ya yi mafarki na alkhairi ya roƙi Allah akan wannan alkhairin. Wataƙila kana dab da zuwa da yardan Allah, Allah ya tabbatar. Da ka ce dai saɓanin haka ne, to zan ce to a kyautata mu'amala tsakaninka da Allah, a kyautata ibada. Amma malam bai san fassarar mafarki ko ɗaya ba. Ni abin da nake, in mai kyau ne ina roƙon Allah in ɗan yi sadaka kuma ya tabbatar da alherin da na gani. In bai da kyau in yi sadaka, Allah raba ni da sharrin abin da na gani. Sai in riƙa muraja'an kaina, ina bincikan kaina, ina ba da account ɗin rayuwana da alaƙa na da addini. Wataƙila izina ake mun in gyara, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar, ina jin in ban manta hadisin ba, ku duba sahabi ɗan Sayyidina Umar mai tsantseni, mai tsananin bin sunna. Wata rana ya mafarki wai mala'iku guda biyu ko mutum biyu masu fararen kaya sun kama shi sun kai shi jahannama. Suna dab da su kai shi ya farka, ya garzayo da safe ya ga manzon Allah mafarkin da ya ce, madalla da Abdullahi dan Umar, madalla da shi, ina ma da yana karawa da sallolin dare. Ya ce to su ne sirrin kawai. Daga nan da ya fara ƙiyamu lai bai taɓa bari ba har ya mutu ya koma ma Allah. To ka riƙa binciken yadda kake tafiyar da rayuwanka. Kana da alaƙa da Allah da kyau, ko kana zuwa gun 'yan bokaye boka, 'yan tsubbu tsubbu, 'yan bugun ƙasa ɗin nan, ko kana cutan jama'a, ko ka ci amanan wani maraya, ko ka danne dukiyan wani. Duk mutum in ya ga bala'i na samun shi, ya riƙa bincikan kanshi ya ga akwai fault, akwai fault. To Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya inda duk take ya ba mu ikon binta, ya nuna mana inda bata da ƙarya take ya ba mu ikon nesantanta. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.